Da mata masu bibiyar wannan application ɗin na Arewa Movies TV. Insha Allahu a cikin wannan ɗan guntun bidiyon da zan yi, zan nuna muku yadda za ku iya yin download ta Vidmate kai tsaye, yanda duk lokacin da kuka danna bidiyo zai tafi ta Vidmate ne ya muku download. Wannan zai yi maganin abubuwa kamar waɗanda suke download bidiyo baya yi da sauka gaba ɗaya sai ya yanke. In suka je suna kallo bidiyon baya kai ƙarshe. Sannan kuma waɗanda suke saka download, idan suka saka download ɗin bidiyo na ɗaya, na biyu sai ya tsaya ya ta searching haka yana juyawa, sai in na ɗayan ya gama download ne tukunna na biyun zai tafi. To duka wannan matsalar za ku iya maganinta akan wannan sabon application ɗin da muka buɗe. Wannan sabon application ɗin da muka buɗe baya da wannan tsarin. Wancan kamar wannan tsohon application ɗinmu da muka rufe yanzu shi ne yake da wannan. To amma wannan sabon da muka buɗe wanda bai daɗe da hawa ba Google Play Store, yana tunanin jiya ne ma ya hau. To shi wannan application ɗin ba shi da wannan matsalar. Don haka duk wanda ba shi da shi zai iya shiga Google Play Store sai ya sauke wannan application ɗin, ko kuma ya bi ta cikin website ɗinmu sai ya duba, zai ga link ɗin shi a ƙasa. Shi ma in ya bi ta nan zai iya yin download ɗin application ɗin. To yanda za ka yi ka iya sauke wannan, ka iya sauke bidiyo ta Vidmate, da farko za ka yi download ɗin Vidmate. Wanda ba shi da Vidmate, za ku ga wannan application ɗin shine Vidmate. Za ku ga Arewa Movies, ga Vidmate. Za ka yi setting ɗin application ɗin Google Chrome, saboda za ka mai da application ɗin kai ko Google Chrome ɗin kai zamanto yana buɗe maka link ta Vidmate ne. Da farko wanda ba shi da Vidmate za ka iya zuwa Google. Idan ka zo Google, misali ka shiga cikin Google, idan ka rubuta Vidmate za ku ga ya fito muku. Bari ku gani kamar yadda za ku ga idan ka shiga Google Vidmate za ku ga ya rubutu ya fito muku. Za ku gani gashi nan, za ku gashi nan. Idan ya tafi searching za ku iya ganin shafuffuka da yawa. To amma za ku duba ku ga wanne ne asalin shafi mai na asalin Vidmate. Za ku ga ina tunanin wannan ne na saman nan. Sai ka danne, ku danna shi. Idan kuka danna shi za ku ga ya shigo da ku a nan. Idan shigo da ku a nan zai tambaye ku ku yi download. Daga nan sai ku danna download ko sai ku sauke. Idan ku sauke sai ku yi installing ɗinta. To ya za mu yi koma mana ta Vidmate? Idan muna buƙatar koma ta Vidmate, sai ka dawo nan ka je Google Chrome ɗinka. In wayarka da Faransai ne ma ka duba, in wayarka da English ne, to wannan bidiyon wayata da English ne, na maida ta da English. In wayar ku kuma da Faransai ne, to kuma ku kalli bidiyon da za mu yi na gaba, wanda za mu yi shi ne da wayar da take da Faransai, yanda za ka iya ganin komai. Da farko sai ka danne kan Chrome. In ka danne kan Chrome za ku ga ya watso muku wannan abu. Idan kuka duba a nan sama za ku ga ya danno muku wannan abu na alamar na gashi nan wani mai ɗan ɗigo haka a nan saman nan. To kamar dai yana alamar kamar dai ƙarin bayani ne inda za ka iya samun ƙarin bayani idan ka danna. To wannan ba kowace waya ba ce take yin wannan, wata wayar ba ta da wannan, ba ta da wannan. Amma in wayarka ba ta da wannan ma kada ka damu. In ka danna nan gurin kamar da kuke gani, idan ka danna ɗan saman nan kai tsaye zai buɗe maka wannan gurin ne inda za ka iya ganin abin ga app info haka, za ka iya ganin bayanan application ɗinka. Idan wayarka ba ta da wannan gurin ya za ka yi? In baka da ba, in ka danna Chrome baya fitowa a wayarka, shi ma kada ka damu. Kawai ka shiga ɓangaren setting na wayarka. Ɓangaren setting kamar yadda kuka san setting, misali setting duk da inda ka ga dama za ka shige shi. Mafi yawancin mutane da Android suke amfani, setting baya musu wahalar gane, amma za ku ga setting nan gurin. In ka shiga setting, idan wayarka kenan da abin ga wannan ina yi ne da Faransai da na English ne, wanda wayar shi take da Faransai ne kalli bidiyo na gaba wanda zan yi. Sai ka nemi a nan gurin, za ka nemi ɓangaren application. Kamar za ku gani ga application ɗin, za ku gani application ɗin nan. To a nan sai ka nemi Chrome, sai ka nemi Chrome, sai ka duba da hankali da hankali har ka kai ga application ɗin Chrome, ko kuma ka rubuta ka yi searching. To amma zan bi a hankali saboda ina video tutorial ne. Sai ka danna, kun ga Chrome nan ta zo mana, sai ku shiga. Idan ka danna Chrome kai tsaye kun ga ya ƙara buɗe mana dai irin gurin wannan. To idan kuka duba a nan za ku ga nuna mana a nan gurin za ku ga nuna mana browsing app. A gurin browsing app ɗin nan sai ka ɗan danna shi. In ka danna shi kai tsaye za ka ga nuna maka da wani kake so ka yi amfani. A nan sai ka zaɓi da browsing ɗin da kake so ka yi amfani, sai ka danna mishi Vidmate. Kun ga kamar yadda na danna ɗin nan Vidmate, sai ku danna Vidmate. Idan kuka danna Vidmate kai tsaye shikenan sai ku yi back. Idan kuka duba a nan za ku ga nuna mana browsing app Vidmate. Wannan za ka yi amfani da shi ne lokacin da za ka yi download ɗin bidiyo ka. Idan misali za ka danna wani link ne wanda kake so buɗe maka ta Google, to dole za ka dawo wannan gurin ka canza shi ka maida shi Google Chrome. Gani ka maida shi application, sai ka shiga ɓangaren shi. Idan ka shiga Idan ka shiga anan, sai ka duba, sai ka ga ina ne abin ga Google Chrome yake. Kar da ka damu da kowane application, kawai Google Chrome za ka nema. Chrome za ka nema. Za ku ga sun rubuta Chrome, ba Google ba. Kawai ni ne nake cewa Google, amma Chrome ne za ku ga sunan shi. Za ku gan shi gashi nan Chrome. Idan kuka gan shi sai ka shiga, sai ka danna. Idan ka shiga, idan misali da Faransai take ma, sai ka danna shi. In ma da menene take ko ma da wani yare dai wayar ka take buƙata dai, ka zo kan Chrome kawai ka danna ka shiga ɓangaren ƙarin bayani ɗin nan. Idan ka shiga ƙarin bayani, idan ka duba anan za ku ga gashi nan a rubuce. Gashi nan a application, kamar ina tunanin application de navigation ne suke cewa ko, za ka gan shi dai gashi nan kamar application ɗin da na browsing ɗinka wanda za ka na shiga. Sai ka danna. Idan ka danna shi za ka ga nuna maka da wani application kake buƙata ka dinga shiga abun ga Chrome, sai ka danna mishi Vidmate. Idan ka danna Vidmate shikenan sai ka fita. Sai ka fita. Yanzu in koma cikin application ɗin. Idan na koma cikin application ɗin, misali bayan ya gama wannan abun gan, idan na danna bidiyon, bari ku ga yanzu za ku kai tsaye zai tafi da ni ta Vidmate ne. Sai in danna nan, sai in danna download. Kun gani kai tsaye ya shigo da ni Vidmate. Idan kuka gani za ku gani, kun ga ya bani cewa ina buƙatar in yi download, sai ka danna download. Da ka duba nan za ku ga bidiyon gashi nan ya tafi download.